Masu kallon mu, Assalamu alaikum, kuma lale marhaban da sake haɗuwa da mu a cikin shirin Akushi da Rufi, wanda ni Fatima Rabi Gwadabe zan gabatar muku a wannan lokaci. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata mun yi katarin ɗauko muku jihar Jigawa, wanda a wannan shirin zamu baƙunce ta ne don mu kawo muku ɗaya daga cikin abinci na gargajiya na ita wannan jiha. Masu kallon mu, ita kuma wannan jiha ta ɓangaren tattalin arziki ta shahara a ɓangaren noma, kasuwanci da kuma kiwo da dai sauransu. Masu kallon mu, don gabatar muku da wannan shirin na wannan lokaci muna tare da babbar bakuwa, wato Hassana Ibrahim, wadda aka fi sani da Safiya, a cikin shiri mai dogon zango na tashar Arewa 24, wato Zaɓi Biyu. Safiya kuma Hassana, assalamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Sannu da zuwa, barka da zuwa.
Yawa, barkan mu dai.
Da wanne zan ringa kiranki, Hassanan ko Safiya?
Kowanne ma ki kira ni.
To yanzu in na ce Safiya, Safiyan ta ɗan baiwa ce, ta Don Nas ce ko ta Bello?
Kafa Bello ya ji.
Ah, to a yanzu masu kallo ta
Amma dai ban zaɓa ba, amma dai ban zaɓa ba.
To shikenan. Masu kallon mu, a cikin wannan shirin abu na farko da za mu fara gabatar muku shine tuwon shinkafa. Kuma kafin fara haɗa shi, bari mu ga abubuwan da za a buƙata idan za a yi shi. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi tuwon shinkafa, ana buƙatar farar shinkafa. To Safiya, masu iya magana suka ce ga fili ga mai doki. Ya za a fara haɗa wannan tuwon shinkafa?
Yanzu dai farko mun riga mun jiƙa shinkafar mu. Mun wanke ta, ga ruwa kuma a tukunya ya tafasa yanzu na sani. Bari mu duba mu gani. Yawwa. To, yanzu shinkafar mu za mu zuba.
To bismillah, bari in baki wannan.
Za mu ɗan jujjuya shinkafar mu ne.
Kinga saboda kar ta ɗan dunƙule.
Sai mu batta Eh, kar ta dunƙule wuri ɗaya. Sai mu batta ta dahu kuma. Za a ke duba ta akai-akai haka. Za ta ke laushi har sai ta gama laushi sosai, sai mu fara tuƙa ta.
Ba wahala kenan.
Eh, ruwan ya tsotse jikin shi gaba ɗaya.
Eh, yanzu kamar idan kana cikin shi tuwon shinkafa nan sai kamar ruwa ya ɗan yi maka ƙasa, za ka iya ƙarawa?
Eh, za ki iya ƙara ruwanki, amma at least ki samu ruwan zafi ki ajiye shi a gefe. Saboda in kina ƙara ruwan zafi ya fi ƙara mata danƙo, shinkafar ta haɗe jikinta sosai.
Kuma kin ga girkin kama ba zai koma baya ba.
Ai, eh, ba zai koma baya ba gaskiya.
Tun da gani nake kin ga in kika sa ruwan sanyi nan zai zama cewa kamar sai ya ƙara yin zafi.
Eh, za ta koma baya sai ya ƙara zafi kin ga. Kuma ruwan zafi yana ƙara mata danƙo.
Haka ne. Ita wannan shi kin ga tuwon shinkafa ana cin shi da miyoyi kala-kala. Yau da wace miya zaki mana?
Da miyar taushe za mu ci yau, masu kallo.
Bayan miyar taushe, akwai wani nau'in miyar da kamar mutanen Jigawa suke iya ci da tuwon shinkafa, ko kuma dai da shi aka faɗawa?
Ana ci da miya kowace ma, miyar kuka, miyar kuɓewa da kuma wace irin miya ce, har ta karkashi.
Gaskiya ne, kisan da kika ce miyar kuka nan sai na hango ina irin wadda aka sa mata irin wake da tsokar kaza ɗin ta da gargaje a ciki. To kin ga dai yanzu ina ganin tuwo za mu ɗan bashi, masu kallo suna jiran mu. Dan ni miyan nan a nan nake ganin za a baza mana.
Eh, tuwo ba abu ne mai wahala ba, yanzu za mu bar shi ne ya ta dahuwa at least kamar minti ko 30 ko 35.
Gaskiya. Eh. To masha
Ana yi ana ɗan juya shi saboda kai ya haɗe wannan, kai ya danƙare ya zauna guri ɗaya.
Na gane. To bari mu je mu sallama masu kallo. To masu kallon mu, da haka za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo shirin naku na Akushi da Rufi zai ɗora. Masu kallon mu, barkanmu da daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuka riski shirin, kuna kallon shirin Akushi da Rufi na tashar Arewa 24. A kashi na farko na shirin mun fara gabatar muku da tuwon shinkafa, yanzu kuma abu na gaba da za mu yi muku ita ce miyar taushe. Kafin mu fara haɗa ta, bari mu ga abubuwan da za a buƙata idan za a yi ta. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi miyar taushe, ana buƙatar kayan miya, sinadarin ɗanɗano, gishiri, manja, citta, tafarnuwa, albasa, alayyahu, kori, masoro, nutmeg, gyaɗa da kuma kaza. To, Safiya, tuwo yana ta yi. A fara haɗa mana miya.
To ba damuwa. To da farko gashi mun ɗora tukunyan mu akan wuta.
Kamar abin nan ɗin ɗaga mu ga.
To, za mu fara da manja.
In mutum baya son manja zai iya amfani da man gyaɗa haka?
Eh, za ka iya amfani da farin mai, eh.
Eh.
Man gyaɗa. To, bari mu bar shi haka.
Mun gama da shi ko?
Eh, mun gama da manjan mu.
Matsar da shi.
Za mu bar shi ya ɗan ɗauki zafi.
Eh.
Na ɗan sakanni kaɗan.
Eh.
Za mu zuba albasa.
Dama ita albasa ai ba ta kaɗan a girki gaskiya.
Ba ta kaɗan.
Ita ma sai mun barta ta ɗan yi zafin kenan.
Eh, za mu bar ta ta ɗan fara soyuwa kaɗan.
Tuwon mu shi ma na ga kamar alamun yana ta abin nan ko?
Bari mu duba shi. Ga tuwon mu yana ta dahuwa. Kin ga ruwan har ya fara shanye jikin shi. To, albasan mu ta fara soyuwa, za mu saka tafarnuwa da citta.
Bari in bar miki cokalin. Shi wannan ya zo nan.
Za mu bar su su ɗan soyu su ma.
Tun yanzu ƙanshi ya fara tashi. Albasa ga ɗanyen citta ga tafarnuwa. Abin yana ba da ma'ana sosai. Shi sa wani lokacin nakan ce gaskiya ina jin tausayin, za ki ji wani mutum ya ce baya cin tafarnuwa.
Kai, tafarnuwa gaskiya tana da daɗi a girki.
Sosai ma kuwa.
Yana kashe duk wani ƙarni ma da na kayan miya ko wani abu.
Ga kuma ƙanshi shi ma.
Zai ƙara flavor da taste a baki. Kin ga gashi yanzu yana soyuwa. Za mu zuba kayan miyan mu, markaɗaɗɗen kayan miyan mu da muka haɗa tumatir, attarugu, tattasai da albasa.
Albasa.
Tunda mun riga ma dai mun dafa shi kayan miyan, soyuwa kawai zai yi. Za mu bar shi ya ɗan soyu. Amma kafin nan bari mu zuba shi kanumfarin mu. Masoro kai.
Masoro. Ga kuma nutmeg ɗin mu ita ma.
Ga kuma gyaɗar ƙamshin mu. Bari kar mu juye duka. To, yanzu za mu zuba gishiri da kuma ɗanɗano.
Bismillah. Bari in baki wani cokalin ko? Ga ɗan ƙarami.
Ga kuma ɗanɗanon mu. Ga curry kuma shi.
Wato kusan komai dai a lokaci guda.
Duk sai su soyu, duk sai su soyu da kayan miyan namu.
Eh, kin ga ko za su shiga jikin kayan miya sosai.
Za mu ɗan bar shi ya ɗan soyu, su ɗan haɗe jikinsu. Amma kafin nan bari mu duba shinkafan mu.
So kin ga soyuwa kenan ba za ka rufe tukunya ba.
No, ba sai an rufe shi ba gaskiya.
Eh. Wannan wutar ta yi ko za mu ɗan rage ta na tuwon?
Ta tuwon nan ko? Bari mu ɗan rage tuwo.
Ko ki ɗan taɓa shinkafar da ki ji ya laushin ta. A ido dai kin ga ta nuna ta dahu.
Da ɗan ƙarfi gaskiya.
In kuma kina buƙatar Yawwa.
Ina tunanin ma sai mun ƙara ruwa, eh.
Wannan bari mu ɗan jujjuya shi.
Bari mu bar shi haka. To, kayan miyan mu yanzu ya ɗan soyu. Za mu zuba ita kabewar tamu.
Daman dai taushe ba kabewa ai ba sunanta taushe ba.
Ai bata cika ba.
Eh, ga gyaɗan mu ma bari in ƙarasa juya ta. Ta saki sosai. Wannan kaurinta yayi ko in ɗan ƙara miki ruwa a ciki?
A'a, kaurinta yayi.
Yayi ba? Yawwa.
Yayi, ina ga bani ma gyaɗar.
Amma yanzu a zuba ta.
Za mu zuba ta sai su dahu tare.
Ga ɗan wannan ko? To ai kin ga ko a yanzu taushe ta fara haɗa kanta.
Sai mu sa ruwan Naman mu. Tunda a haka yayi kauri, kin ga mun saka kabewa, mun sa gyaɗa. Gyaɗa ta fara dahuwa ma zai ƙara mishi kauri.
Eh, kuma dama ai kin ga ita taushe ana son a ɗan ganta ta yi ruwa-ruwa.
Eh, gaskiya.
Ko za ki iya juya wannan tun daga wani ragowa ma a nan?
Eh, bari mu juya. Kun ga yanzu nama ne ya rage mana.
Eh.
Sai mu zuba shi a ciki shi ma. Mun riga mun tafasa shi.
Wannan shine komai gaba ɗaya. Ya shige jiki.
Ita taushe Komai ana haɗa ta ne.
Eh.
To, za mu rufe ta ta dahu. Kamar minti 10 zuwa 15 haka.
Kin ga kenan.
Komai ya ƙara haɗe jikin shi.
Eh, kuma kin ga daman kamar yanzu ai gyaɗa ce muke buƙatar ta dahu tunda komai dama a dafe yake.
Komai ya ƙara dahuwa. Komai a dafa yake, eh.
Safiya, duk da dai kin ga gashi har ma an gama mulmula tuwo. A wani hali miya take ciki yanzu?
To yanzu dai miyan mu ta dafu, gashi nan tana ta bararraka, ko ina dai ya dafu.
Gaskiya.
Abin da ya rage mana yanzu za mu zuba alayyahu.
Shikenan an gama miyar taushe.
Shikenan miya ta dafu.
A aikin ga ko a haka ma baka jin irin wannan gafin gyaɗa ɗin nan
Ko ina komai ya dafu.
A kuma ƙanshi. To bari mu je mu sallama masu kallo. To masu kallon mu, da haka zan ce sai mu haɗu da ku a teburin ɗanɗane don ku ji yanda tuwo da miyar taushen mu na yau suka kasance. Masu kallon mu, sannun mu da isowa teburin ɗanɗane. Yau dai abubuwan da muka kawo muku ɗaya daga cikin abinci na gargajiya ne na mutanen jihar Jigawa. Wato mun gabatar muku da tuwon shinkafa da kuma miyar taushe. Amma dai kamar yadda kuke gani, wannan miyar taushen mai capacity ce, sai mutum ya ɗanɗana sannan zai yi bayani. Ya na kafin da ce komai kana girgiza kai?
Eh, ai capacity na hango ne.
To bismillah Hadi.
Yawwa. Shi yasa na wanke hannuna. Ba ruwana da cokali.
Gaskiya ai daman sunna cin tuwo abinci ma dai suna cin abinci ka ci da hannunka.
Yawwa, ya ma fi saurin narkewa a cikin ciki. Bismillah.
Na kana girgiza kai. Safiya dai tana gefe tana kallon ka. Tana jira ta ji me zaka ce. Loma biyu kai ina kirgawa.
Zan iya ƙara ko kuma Yawwa.
Za ka iya ƙarawa.
Kin san akwai wani kunun zaƙi da suke yi. Da Allah ya sa an haɗa da shi. To kin ga a cikin biyu sai ka zaɓi ɗaya.
Ana ga yadda kake ci irin kawai kamar tafiya ma ɗin nan yake gaba ɗaya.
Wuce kawai ke yi.
Eh.
Ba birki. Wallahi to dai wato ga tuwon shinkafa da rashana. Kin san rashana? Me ya kuwa kenan taushe? Wato ba a cewa komai. Yanzu ke fi sabilillahi da kin yi wa Bello irin wannan, to ai haukan da zai ma sai ya fi wanda yake yi. Allah wallahi.
A'a, kana dai suka ce da auna mishi irin wannan wani abun ai zai ɗan rage.
A'a, Ai shi yasa in ya ga wani sai ƙara haukacewa.
To a matsaya da kace da ta yawa Bello, wato kai ka fi santa da Bello kenan. Su uku ne fa.
A'a, to ai A'a, shi yake zuwa gidan, a'a, su biyu ne.
Don nas ɗin fa.
Zaɓi biyu ne. Zaɓi biyu ne.
To.
Shi ɗan baiwa mota yake so. Don Nas da Bello ita suke so.
To.
To kin ga zaɓi biyu ne, a cikin biyu sai ta zaɓi ɗaya.
To
Ko ba haka ba?
Yanzu na ban maka zaɓi a cikin biyun, ka zaɓan min ɗaya.
Eh, mu gani. Ban miki Bello.
To fans ɗin Bello dai za su yi murna da jin wannan abin da kace.
Magana gaskiya Don Nas ba shi da liba.
To suna dai jin ka.
Yawwa to.
Kafin ka tafi, mu ma ka zaɓa mana maki. Maki nawa za ka zaɓa mana?
A cikin nawa?
A cikin 10.
Mu na zaɓi biyu muke yi. A zaɓi biyu muke yi.
To a cikin 10 bisa 10 da kuma 100 bisa 100 zaɓa mana ɗaya.
Yawwa to. To shikenan, na zaɓa muku 100 bisa 100.
Wa aka ba wa ɗarin?
Eh, 100? Dukan ku, amma ita aka ba da 90, ke sai aka baki 10.
Ban karɓa ba, ina tunanin abincin nan ba zan baka tafi da shi ba, amma dai bari in koma gurin masu kallo.
Zuwa Shikenan.
Masu kallon mu, da haka kuma za mu faɗa ɓangaren mu na Fatima's Moment don mu ga kuma shirin mu na gaba wace jiha za mu wakilta. Ku biyo mu. To masu kallon mu, yanzu dai lokaci yayi da za mu ba wa bakwar mu dama a ɓangaren mu na Fatima's Moment da ta ɗauko mana jiha ta gaba da za mu wakilta a cikin shi wannan shiri. Safiya, ko kuma in ce Hassana, bismillah. An ɗauko mai rabo.
Sokoto.
Alhamdulillah, finally, finally an ɗauko jihar Sokoto, Sokotawa birnin Shehu. Insha Allahu shiri na gaba ku za mu zo mu wakilta, mu kawo ɗaya daga cikin abincinku na gargajiya. Safiya, yau ke kika zo da sa'a. Kullum ina ta cewa Allah ya sa a kawo Sokoto, amma dai yau na ji daɗi sosai gaskiya. Da haka ke ma zan ce ki sallama da masu kallon mu.
To masu kallon mu, ina godiya da wannan ziyara da na kawo. Ma'asalam.
To masu kallon mu, a madadin kowa da kowa da suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Fatima Rabiu Gwadabe nake cewa sai wani satin insha Allahu za mu haɗe da ku a jihar Sokoto. Da haka kuma nake cewa kada ku manta shirin Akushi da Rufi yana raya ɗanɗanon Arewa. Kada ku kalla kawai, ku ɗanɗana al'ada. Me? A'a, kawai dai a nan za a mulmula shi. Kana da ita wata ne? Ai kawai ƙyale ta. Da a ce dama ina da ɗan ita haka a ce guda ɗaya ce ashe ragowa. Kawai a mulmula shi haka. Bari mu ga me zan baki na mulmulawa. Wannan zai miki? In madaidaita? Mai kike so ko ruwa?
Mai zai.
Ai kan maki mulmula a ledan kawai mulmula shi haka. Kin gane in kika mulmula kika mulmula kawai sai ki jejjera su.
Oh, ba sai an sa
Ba sai an sa, to ai leda ɗaya ce gaba ɗaya. So kin ga ba abin da za ta yi ne.
Kayan aiki ta gaban.
Ta ina?
Ta nan gefe.
To ai dai wannan ka san ba zai
Wannan abubuwan mulmulawa da ruwa da wani za ta aiki.
Wannan sai a sa shi ta nan? Shi wannan zaka same shi a nan ko? A haka ko a haka? A haka ko a kwance?
Miyan nan, miya ba yi ba.
Miya ba ta yi ba.
Ina zuwa fa, ina zuwa.
Ko a haka?
Ba ni shi, ba ni shi farantin. Ba ni farantin.
Na lura ka san ba zai hau gurin nan ba.
Eh?
Ka san ba zai hau wannan gurin ba.
Ke masa. Duk ina ganin abin da nake gani. Da sanyi ne?
Ah, ya zaka ce wai da sanyi ne? Taɓija. Lallai ma. In sake wuce ta bayan ta sai na yi haka canje can? Eh?
Wucewa rage.
In sake wuce eh.
Na rage. Dole sai kin shiga can?
To in bi ta nan?
Zo. Zo ga inuwan ki ai. Ki zo ki durkusa kawai ki wuce.
Ai takalmi na yana can. Na takalmin ne.
Zo ki durkusa kawai ki wuce. Kar ki damu. Silvers ne gashi a can ki ɗauka.
Yes? Okay, this?
In the center.
Eh. Yawa to yayi. Ragowar sasa a nan. Wannan ukun a basu kawai haka. Eh.
Wannan ma bare bare da ki.
Sai a yi madaidaita biyu.
Bashi kawai haka, ai za a zuba mishi miya kafin a zo kan shi. Ya huce. Wannan ruwan naman bari in juye shi kawai. Kuma ai kin ga ba ma buƙatar ma mu ƙara ɗanɗano. Kin ga? Ba wani kauri ta yi can sosai ba, amma dai kawai zai shige. An gama duka? In yayi kawai ki fashi kan wannan, tunda ba da shi za mu yi amfani ba for display.
Idan da sa ganye a mun magana.
Ai ba mu gama, ban je break ba ai. Ba muna yi ba muka bata ta ɗan dahu minti 30, 35, shine ta dawo kan tuwo. Ba mu je break ba ai. Yanzu ne kawai ana saka ganye zan je break, sai mu je tasting part. Shikenan. So we are ready.
Mu ɗaure wannan ɗin?
Bashi kawai, ai dama a kai yake. Fuska na yayi maiko yanzu? Ban ji yayi maiko ba.
Bai maiko ba, just touches.
Ita ma taɓa nata. Amma ki bi fuskan a hankali ba, maza biyu ne akan fuskan nan.
Wait.
Uku ne ko?
Biyu ne na gaskiya, ɗaya mota yake.
Shi Idon Nas jira yake ɗan baiwa yayi failing sai ya dawo.
You should video me.
Yunwa kike ji ko me?
Eh? You should video me.
Sai yanzu ma kawai muna sa wannan shikenan.
Okay.
Sai tasting part.
Saurayin ta ne kuma post ɗin sa ke wajen aiki.
So we are ready. Yes. Ko ki fara saka namomin daga ƙasa, sai kawai ya zama ɗan abin nan ɗin ne a sama. Naman kawai ya cika kwanon.
Now we are taking the side.
Ƙara wani naman ma. Yawwa, to kawai sai ki ƙara abin nan ɗin.
A samu ɗaya yi Sai a bi shi da
Ai yayi hakan ma uku. Sai kawai ki ɗan ƙara ɗan abin nan a kai.
A ti daidai in tsakiyar nan a sa ɗaya, wallahi ya tashi ya tozo.
To samu ɗan ƙarami nama.
Ɗan tudu.
Sai ki ɗora shi kamar kan nan.
Tsakiya.
Wannan zai yi?
Eh, ɗora shi.
Ai, kar yawwa. Ganye ganyen zaki ɗan ɗeba ki zubo, ganye zaki nema. Ganye ganye.
Kaɗan fa saboda kar ya zo ya cike ne.
Thank you very much.
Yawwa. Ɗora wa zuba mai ɗanɗano shi ma. Zai ma ci sa'a zai huce kafin ya zo.
Sai mun yi cutting down iris for that.
A'a, Safiya, ya haka? A'a, bari ni zan zuba naman nan. Zuba masa. Hadi. Ɗan ƙarami za ki sa masa. Samu fuka-fuki ko wuya.
Yana da jiki ne kuma ana cin nama da yawa.
Fuka-fuki ko wuya. Hadi ya abin da ba ka so. Ya samu ba laifi. Ɗan zuba wata har irin ɗan gefe-gefen kan.
Safiya, Guda ɗaya saboda
kin gane kan tuwon.
Ok, kan tuwon.
Eh. Haka ɗan daga nan.
Likita yana cin nama.
Yauwa, yayi.
Safiya, naman
ɗora mishi a nan kawai. Bayan.
Ya isa?
Eh, aje kawai a nan. In ta huce zai fi mai sauƙin ci. Shikenan, Safiya, je ki zauna ki ɗan huta kafin su gama abin nan. Ina Sani yake?
Minti ɗaya.
Cibiyar ta ne.
Sani, ruwa dan Allah.